Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyon da Iran ta saki, lallai ya kamata jama'a su kalle shi. Su kalle shi, wannan irin salo ne na Iran da kuma irin yadda ake gabza yaƙin. Da Allah jama'a, kowa ya kalli wannan kuma ya yi wa Allah godiya, ya ga yadda wannan fa iya base ɗaya ne kaɗai na Kuwait. Iya base ɗaya ne kawai na Kuwait. Ku kalli irin aikin da aka yi, da irin yadda aka yi wasa da kwakwalwa, da irin yadda aka yi, wato in kuka ga cewa ana tura makamin Iran su ce sun harbe, tactics ne. Wanda duk ya kalli wannan bidiyon, insha Allah zai fahimci yaya aka yaya wannan yaƙin yake, zai kuma fahimci me muke faɗa. Duk abin da muke faɗa, muke ganin in kaza ya faru in ce muku lissafi ne kawai, ku bar shi. In kaza ya faru in ce lissafi ne, za ku ga da ƙarshe me zai je ya zo. To da Allah da Annabi jama'a, ku kalli wannan bidiyon, ku yi wa Allah godiya. Ku kalli irin wannan bidiyon, ku ga yadda lissafi ya kai lissafi, ku kalli yadda ƙwarewa ta kai ƙwarewa, ku kalli yadda dogaro da Allah ya kai ga mutane inda ya kamata ya kai su. Mune wa Allah godiya ƙwarai da gaske yadda ya nuna mana wayannan lokuta da ake wulaƙanta da kuma tozarta Amurka, ake kuma rushe al'amuranta, ake rushe wato dukiyarta, ake rushe kuma wato masarautarta da kuma empire-ta. Mune wa Allah godiya. Lallai jama'a, ku kalli wayannan, ku kalli yadda aka rusa sansanonin. At the same time kuma jiragen da aka tura don su yi amfani da shi, aka yi wani siddabar da ya zama cewa da kansu suka riƙa rushe jiragensu ba tare da sun sani ba. Na san kun mun ga irin wayannan ababe, a ce FY ya faɗo, da kansu America suke ruguje jiragensu saboda an yi violating system din nasu gaba ɗaya. An lalata raudodin nasu, ba a abin da suke gani sai jiragensu, kuma su ne suke harba jiragensu da kansu ba tare da sun sani ba. Sai a biya zo ƙarshe a ce ai mu ne da kanmu muka harba jiragenmu. Ina jiragen Iran din da suke? Babu. Suna ina? Babu. Sun koma gida, sun koma, sun taso lafiya, sun kuma koma lafiya. Aka biyo su za a farfasa su, aka zo aka yi musu wato wani irin wasa, shi ma aka ɗauko wato jiragen balan-balan aka hura musu, suka yi ta harbin su a madadin su ne. Wannan wani irin lissafi ne jama'a. Wallahi yaƙi da Iran ba zai yiwu cikin nutsuwa ba. Lissafinta ya wuce duka yadda mutane suke lissafi. Iraniyawa mutanen
Nan muna saurare kuma muna jin abin da yake faruwa a duniya. Saboda haka, yadda daular musulunci ta yi alkawarin cewa in dai aka saki aka taba ta, wallahi sai ta kai farmaki. To yanzu gashi ya je ya dawo, ba kuma abin da yi. Yanzu maganar ma da nake muku, al'ummar musulmi, shine gabaki ɗaya suna nan suna bincike a duniya ta ya za a samu zaman lafiya da daular musulunci. Wai yau da Yahudu da Nasara ne suke neman zaman lafiya da al'ummar musulmin duniya sanadiyar mutanen da kuke ce musu yan Shi'a ne, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To menene ra'ayinka yanzu? Mutanen da suke san manzon Allah, suke san ahlul baiti, ka zo ka ce musu kafirai, gashi nan kuma sun tsaya sun ki yadda da abin da kafirin ya ce, amma kuma ku kun yadda da abin da kafirin suka ce. Sun dora ku akan mulki kun hau, sun dora ku akan siyasar su kun hau, sun dora ku a dukkan nan kan harkokin su akan su kuke tafiya. Amma su waɗancan sun ce wallahi ba za su ba. Su ba wani abu suka ce ba, cewa suka yi tunda ana biyowa ta hanyar ƙasar su, to ya kamata a ce abin da ake fitowa da shi ɗin nan na arziki, tunda ƙasar Yahudawa da Nasara ake kaiwa, to ya kamata su ma a dinga cire musu dan wani haraji. A kowane duro ɗaya sun ce a cire musu dala 1. Kowane jirgi yana ɗaukan duro miliyan 2, duk wani jirgi da kuka shina. To yanzu gashi nan yana ɗiba a Najeriya kullum kullum. Ku lissafa mun how many ship ne yake fita daga cikin Najeriya, jirage nawa ne suke fita daga cikin Najeriya na wannan man? Alhaji Aliko Dangote sai ya je ƙasar waje sannan zai je siyo ya zo da shi nan ƙasar mai siyan man da shi. Me yasa ba za a siya a cikin ƙasar ba? To su ba cewa suka yi aba Alhaji, ruwan dan garuwa na Najeriya, wannan ruwan da kuke gani, wannan ruwan nasa da kuke gani, wannan jarka fasta fasta ɗin nan nasa, wannan ruwan ya fi fetur din da suke sayarwa a Iran, saboda ƙasar suke suna da gurin da suke tace wannan abin nasu. Mu muna da gurin tacewar, amma ba mu da ikon mu siya a gurin tacewar. Shi kansa mai tacewar sai dai je siyo a ƙasar waje. To waɗancan suka ce ba su yarda da wannan ba, kuma suka ce in za a fitar da fetur ɗin sai an biya su dan su gina al'ummar ƙasar su. Prime Minister ne aka kama shi, wai aka kama shi, Allah imar rasuwa. Bayan ya rasu sai aka gano ana bin sa bashin dala 160, dala 160. Direban sa yana bin sa wannan kuɗin. Al'umma, wai sannan wasu malamai su fito su ce mana, haba alaji, mu tsaya mai tunani mana. Su fa buɗe baki suka yi suka ce iyayen da suka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wuta fa. Abin da suka ce kenan fa, abin da suke faɗa fa kenan fa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Su kuma wadancan fitowa suka yi suka ce ga wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga abin da ya faru da su, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ba su kai kowanne jahannama ba. To a cikin su wanne zaka zaba? Ka je kai tunani sosai, ya kai dan uwana, ka gane menene gaskiya, a daina raba mana hankali.
Assalamu alaikum jama'a. Yanzu yanzu muke samun labarin cewa jiya da dare ƙasar Rasha ta kai waɗansu munanan hare-hare a cikin ƙasar Ukraine, musamman a cikin capital ɗinta, wato Kiev kenan. Kamar yadda labarai suka zo muna.
L'Ukraine a décrété une journée de deuil national après une attaque massive menée par la Russie contre Kiev. Selon le dernier bilan officiel communiqué par les autorités ukrainiennes, les frappes ont fait au moins 21 morts et 57 blessés. Plusieurs infrastructures civiles et zones résidentielles auraient été touchées. De nombreux dirigeants européens ont vivement condamné cette attaque, dénonçant une nouvelle escalade des bombardements russes contre les zones urbaines ukrainiennes. Wato aka ce cikin wannan hari, kamar yadda bayanai suka fito daga ƙasar Ukraine, ta ce an kashe mata mutum 21, sannan kuma mutum 57 suka ji rauni. Ku bari in gaya muku wani abu ɗaya. Waɗannan hukumomin ƙasar Ukraine suna ɓoye gaskiya ne. Saboda idan sun ce an kashe musu mutum 21, waɗannan mutane 21 ku yi musu ku ruɓaye su so 100 ko kuma so 200. Abinda amsa za ta baku kenan. Saboda a kowane lokaci cikin communique su ƙarya ce suke, ba sa wallafa communique gaskiya. Allah Ubangiji ya taimaka ma ƙasar Rasha, saboda su ne suka zo suka dakulo ƙasar Rasha, kuma yanzu tana ci gaba da nasara a kansu, tana ƙwace gari gari. A kowane lokaci ƙasar Rasha nasara take yi na kwato waɗansu garuruka a cikin ƙasar Ukraine. Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum 'yan Niger. In dai kai ɗan Niger ne ko kuma kai 'yar Niger ce, to wannan albishirin naku ne, sannan kuma ku rubuta muna masha Allah ko kuma alhamdulillah a comment section. Yanzu yanzu muke samun labarin cewa Niger ta shiga gaban ƙasar Iraq da kuma ƙasar Iran a ɓangaren tattalin arziki na man fetur wanda yake cikin ƙasa wanda ba a fara tonowa ba. Kamar yadda aka rubuta shi, le Niger surpasse l'Irak et l'Iran en réserve de pétrole avec une estimation de 172,2 milliards de barils. Kutumar kai, bari na yi shiru. Wallahi 'yan Niger, ku cika muna comment section da alhamdulillah. Turawa cewa suka yi mu ƙasar mu ƙasa ce matalauciya. Yau kuma Zakuwa Abdurrahman Tchiani ya sa duk duniya ta shaida cewa Niger ba ƙasa ce ba matalauciya. Na'a, Niger ƙasa ce mai arziki. Kawai abu ɗaya ne, Niger bata samu shugabanni ne na kirki wanda ya kamata a ce su bauta ma ƙasa, su bauta ma 'yan ƙasa. Niger ta samu da shugabanni azzalumai wanda ba su san komai ba sai aljifinsu, sai 'yan uwansu. Wallahi da a ce a can baya Niger ta samu shugabanni irin su Abdurrahman Tchiani, da mu dai 'yan Niger sai dai a zo nema a cikin ƙasarmu, amma ba mu mu je neman cikin wata ƙasa ba. Wallahi ko da mun fita sai dai mu je yawon buɗe ido. Yadda ƙasarmu take da arziki, wani arziki ne bamu da shi a cikin ƙasarmu ta Niger? Wani arziki ne bamu da shi? To ko yanzu ma wallahi akwai sauran tafiya. Dole hukumominmu na Niger, shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani, wallahi sai kun ɗarme wando, sai kun tono ma 'yan Nijar wannan arzikin su yi amfani da shi. Ya kamata 'yan Nijar su san cewa akwai arziki a cikin ƙasarsu. Waɗannan matasan da suke barin ƙasar su dawo su ci gaba da nema a cikin ƙasashensu. Wulaƙancin da ake mana cikin ƙasashen waje ya isa haka nan. Ya isa. Ga mun ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato tsakanin waɗannan turawan ma babu yadda a tsakaninsu. Kun san cewa shekaran jiya hukumomin ƙasar Amurka, musamman shugaban ƙasar Amurka, sun je ziyara a cikin ƙasar China. To lokacin da suka gama ziyararsu da za su dawo, kun san idan bako ya zo wajenka, idan zai tafi, musamman dai kai attajiri ne, kana da kyautar da zaka bashi. To hukumomin ƙasar China sai suka ba hukumomin ƙasar Amurka kyauta, wato cadeau. Amma kuma hukumomin ƙasar Amurka a lokacin da za su shiga cikin jirgin su, duk waɗannan kyautar da hukumomin ƙasar China suka ba su suka jefar da shi a cikin bola, wato cikin poubelle kenan, kamar yadda aka rubuta. La délégation américaine rejette tous les objets offerts par la partie chinoise. La Maison Blanche a ordonné à la délégation américaine dirigée par Donald Trump ainsi que les services de sécurité de jeter tous les objets et cadeaux fournis par la partie chinoise. Le Pentagone estime qu'il s'agit d'une mesure de sécurité visant à éliminer tous les risques d'espionnage chinois. Tous les objets ont été jetés dans une grande poubelle située au pied de la passerelle de l'avion présidentiel Air Force One juste avant le décollage. Wato tsabar ba su yarda da mutanen China ba. Duk wata kyautar da aka ba su suka jefar da shi a nan, saboda suna gudun mi? Suna gudun kar hukumomin ƙasar China su je su yi espionage ɗinsu. Wato akwai harƙallar kasuwanci, amma kuma babu yadda a tsakaninsu. To wannan ya kamata ya zama to izina ga hukumominmu na ƙasashenmu na Afirka.
Ku da kuke bari Turawa suke zakkuwa su yi abin da suka ga dama a cikin ƙasashenmu, har wuraren da bai kamata a ce sun je suna zuwa nan, wuraren da akwai bayanan sirrin ƙasa sai ku ga Turawa sun je nan. Shi yasa a kowane lokaci suke nasara a kanmu. Ya kamata hukumominmu na ƙasar Afirka, da Allah ku waye, shugabanninmu ku waye. Ku ga mu ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace.